A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirin hudubar Juma'a. Shirin hudubar Juma'a shiri ne da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM. Mai watsa shirye-shiryenta akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Haka kuma shiri ne da ke zagaya lungu da sako a masallatayen jihar Sokoto domin kawo muku hudubar Juma'a. Yau ma cikin iyawar Allah shirin namu ya ziyarci masallacin Usman bin Affan da ke shiyar Gawan Nama a nan cikin birnin Sokoto. Inda za ku ji mu ɗauki da huɗuba daga bakin Malam Yahuza Shehu Tambuwal. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga huɗubar tamu kamar haka.
Bayan godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki, na shaida kuma na tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya. Na shaidar da cewa shugabanmu annabinmu Muhammad bawan Allah ne, manzonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa da sahabbansa masu girma. Bayan haka, ina mai muku wasici da kuma kaina da mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar ku bari mutuwa ta zo muku face kuna musulmi. Ya ku yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a lokacin da muka ce ma mala'iku su yi sajada ga annabi Adam, dukkanin mala'iku sai suka faɗi suna masu sajada ga annabi Adam, sai Iblis ya ƙi shi wannan sajada, ya yi girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. Ya ku bayan Allah, a yau kudubarmu tana bayani ne akan wato ainihin ƙiyayyar shaiɗan ga 'yan Adam. Allah maɗaukakin sarki ya umarci Iblis da ya yi sajada ga annabi Adam. Iblis hasada da girman kai suka ja shi ya saba ma Allah, ya kasance makomarsa kora da kuma nisantar da shi daga rahamar Allah. Allah maɗaukakin sarki yana ce mace ɗan, fahabit minha, ka sauka daga cikin wannan aljannatawa zuwa ƙasa, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba gare ka kai girman kai a cikin wannan aljanna. Fakhruj, Allah ce ka fita a cikin wannan aljannatawa, innaka minas saghirin, kuma kana daga cikin kaskantattu. A lokacin da shaidan ya tabbatar da wato ainihin ya halaka kuma ya kasance daga cikin kaskantattu, to sai ya nemi wata alfarma ga Ubangiji. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun, ya ce ya Ubangiji ka jinkirta min rayuwata har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama, wato ranar da za a tayar da matattu. Qal, sai Allah madaukin sarki ya ce fa innaka minal munzarin, to an jinkirta ma abin da kan nema an baka. A lokacin da shedan ya tabbatar da an jinkirta rayuwarsa har zuwa ranar tashin alkiyama, to a lokacin ne shedan sai ya bayyanar da wato ainihin kyacewar da ya yi wa annabi Adam, kuma ya bayyanar da ƙiyayyarsa wadda yake da ita ga annabi Adam. A lokacin shedan ya ƙulla wato ainihin ɗamara domin ganin cewa dukkanin zuriyar da za ta biyo a cikin tsatson annabi Adam sai ya ɓatar da wannan zuriya, sai ya halakar da suwa, ya sa sun fanɗare wa Allah. Saboda haka shedan ya ce rabbi fa bi izzatika, ya Ubangiji, ya ce Ubangiji na rance da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, ni kuma duk tsatson da za su biyo.